بسم الله الرحمن الرحيم. من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون. أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون.
نعم، الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط وسلم. 1446 wanda ya zama daidai da 16 ga watan uku miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2025. Da za mu tashi akan wannan aya da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa man kana yuridu harsal man kana yuridu hayat dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkasun. A kafirai da ake magana da su a baya da cewa sai da ba mun bauta da gaskiya sai Allah, suka zaɓi duniya, to shine Allah subhanahu wa ta'ala ke gaya musu a nan, to ai duk mai son rayuwar duniya ita kaɗai yake so, wa zinataha da kayan adanta, nuwaffi ilayhim a'malahum fiha, za mu cika musu duk abin da suke buri ko abin da suka aikata na ainihin sadaka ko sada zumunci. To sakamakon haka din Allah ya ce za mu cika musu. Idan mutum ainihin duniyar kaɗai yake so, domin 'yan adam sun kasu kashi-kashi, akwai ainihin masu son duniya kawai, akwai wanda yake son duniya da lahira, akwai wanda shi kuma tunaninsa lahira ne kullum. Akwai minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaqin. Akwai masu cewa Allah ka ba mu duniya kadai, a lahira Allah ya ce ba su da koda nasibin komai, duniya in ya ga dama ya ba su. Akwai kuma minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Akwai mai cewa Allah ka ba mu duniya mai kyau a duniya, sannan ka ba mu lahira ma mai kyau, sannan ka kiyaye mu daga azabar wuta. Saboda haka wannan addu'a wadda Allah sallallahu alaihi wasallam babu addu'an tafi wannan addu'an ma'ana shumuli. Allah ka ba mu mai kyau a duniya, ka ba mu mai kyau a lahira, sannan kuma ka kiyaye mu azabar wuta. To wannan shine babbar ainihin addu'a. To akwai wanda matsayin su ma'ana haka ne a gurin Allah. Akwai kuma wanda matsayinsu a gurin Allah subhanahu wataala abin da yake so kawai ibtiga'a wajhillahi. A wa min nasu man kina ibtiga'a mardatillahi. Daga cikin mutane akwai wanda shi yaddan Allah yake so, shine ainihin matsayinsa. Saboda haka matsayi ya kasu kashi uku kenan. Da haka wannan aya, irin waɗannan ayoyi da suke nuna cewa shi Allah subhanahu wataala yana cewa duk mai son duniya in ya ga dama ya bashi, to ba fa yana nufin wai a shi mumini baya son duniya ba, a'a, ya so ta hanya mai kyau, ma'ana Allah bai hana ba. Shi yasa yake faɗi a wata yake cewa ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Qul man harrama zinata allahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min ar-rizqi qul hiya lil ladina amanu fil hayati dunya khalisatun yawm al-qiyamah. Karka ji a nan Allah subhanahu wataala ce man kana yuridu al-hayata dunya wa zinataha, ma'ana duk mai son rayuwar duniya da kayan adonta, to saboda haka a ce mutum yayi laifi. A Allah ya ce ya bani adama, ya ku yan adam, ku zu zinatakum, ku ɗauki adonku zuwa ga tafiya kowane masallaci. Ma'ana in za ka tafi gurin ibada ka yi shiga mai kyau, ka sa kaya masu kyau, ka yi ainihin shiga ta kamala. Inda kulli masjidin wa kulu washrabu, ka ci abu in halal ne ko ya yake, Ka sha abu in halal ne ka sha, Allah bai hana ba, amma wala tusrifu, kada ku yi almubazzaranci. Innahu la yuhibbul musrifin, Allah bai son masu barna, masu almubazzaranci. Sai sake cewa innahu la yuhibbul musrifin. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi, ka gaya musu ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, waye ya hana kayan jin daɗi, kayan ado na duniya, ya hana wa abin da Allah ya fitar wa bayansa, waye haramta? Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi, ga bayansa, wa tayyibati min arziki, da kuma ainihin abin da suke daɗaɗa na halal na arziki, da abinci da abin sha da abin sutura da komai na jin daɗin duniya. Allah ya ce ka gaya musu waye ya haramta wa mu'minai. Allah ya ce qul hiya lil ladina amanu khalis, ay qul hiya fil ladina khalis yawm al qiyama. Ka gaya musu ma ai ainihin nan mu'minai ne, qul hiya lil ladina amanu, ai ma mu'minai ne ya kamata su ji daɗin wannan kayan jin daɗin a duniya. Khalisatun yawmal qiyama, ranar tashin alqiyama kuma su mu'minai su za su keɓanta da shi banda ainihin kafirai. Da haka to Allah bai haramta ma'ana a nemi duniya a yi aiki da ita ko a wajen neman ta a nemi halal ba. Shi yasa ake faɗi a wata aya ma yake cewa wabtaki fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirata wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wa la tabghi al-fasada fil ard. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wabtaki fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirata, ka nemi ainihin gidan lahira da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka a rayuwa, ma'ana ka yi sadaka, ka yi kyauta, ka yi zakka, ka yi duk abin da za ka yi na kyautawa da abin da Allah ya baka ainihin a duniya. Wabtaki ma ataka Allahu ad-dar al-akhirata, amma wala tansa nasibaka min ad-dunya, kar ka manta kuma neman duniyarka, Allah bai haramta maka ba. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Shi yasa wani malami yake cewa ma a sanar dina wa duniya idan istama'a la barakallahu fi dunya bila dini. Mamakin abin da ya kyauta idan duniya da lahira suka haɗu a gurin bawan Allah, ya zama na Allah ya bashi duniya kuma Allah ya bashi lahira, ma'ana yana aiki na gari, a wannan abin yayi kyau, sai ce to la barakallahu fi dunya bila dini, babu albarka, babu kyau, babu ainihin abun sha'awa ga wanda Allah ya bashi duniya babu addini. Saboda haka to kaga Allah bai haramta wannan ba. Saboda haka Allah subhanahu wataala yake cewa to man kana yuridu hayata dunya zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkasun. Sannan ba za a rage musu komai ba a cikin abin da suka yi na siyarwa ko ainihin shayarwa. To don haka amma shi ita duniya kamar yadda malamai suke faɗi zuhadu cewa eh lallai halal ne a yi aiki da ita, halal ne a neme ta, amma ba kowa ne yake samun ta ya tara ta sannan kuma ya ƙetare ma'ana sharruka ko tarko na ainihin shaidan a cikinta ba. Shi yasa ma'ana suke gudunta ma akan cewa kada ma su same ta ta hana su ma'ana biyan wasu bukatunsu na lahira ko kuma ainihin neman lahira din. Saboda haka Allah subhanahu wataala yake ta faɗi ayoyi daban-daban irin wannan ayan da muka fito din, a da muke cikin ta din, man kana yuridu hadda zinata wa fi ilayhi wa alam fiha. A wata aya yake cewa man kana yuridu harsa lakin nazillahu fi arsi wa man kana yuridu harsa dunya nutihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Duk wanda yake neman duniya a lahira, man kana yuridu harsa lakirati, Allah ya ce za mu masa ƙari akan abin da ya nema din ma. Idan ka nemi lahira kadai, Allah zai iya baka lahiran ya baka duniya. Wanda kuma ya ce duniyar kadai yake so, Allah ya ce to zai bashi ainihin duniyan in ya ga dama, amma a lahira ba shi da ma'ana duk abin da zai samu. Allah ya kawo irin wannan ayoyi da a wurare da yawa, yana nuna cewa mutane a hankalta saboda duniya wata aba ce mai yaudara. Shi yasa yake ta kawo a'a a fifita lahira, a fifita lahira. A wata aya Allah subhanahu wa ta'ala cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw man la yajzi walidun an waladi wala mawludun huwa jazin an walidihi shay'a inna wa'da Allahi haqq fala taghurrannakum al-hayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur inna Allaha indahu ilmu as-sa'a wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. Allah ya wa'azi akan duniya a wannan aya yake cewa ya ku ainihin mutane, ku ji tsoron Allah kuma ku ji tsoron ranar da ya wala ya man la yazi walidun an waladi, a mahaifi ba zai isar wa ainihin ɗansa ba, ma'ana ba zai kare masa azaba ba, walidun an waladi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a, haka shi ma ainihin ɗa ba zai iya tare uba komai ba.
Inna wa'adallahi haqq fala taghurrannakum alhayatud dunya. Kada rayuwar duniya ta ainihin ruɗe ku. Wala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algarur. Kada wannan mai ruɗin ta ainihin ruɗe ku. Saboda haka a nan ma Allah yana yi mutane wa'azi a yi hankali ma'ana da duniya. A wata aya ma ya sake yana gaya mutane, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم وأنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa allazina amanu taqullaha, ku tsoron Allah, wal tanzur nafsun ma qaddamat ligad. Kowace ta duba ta ga me ta aikata wanda gobe alkiyama za ta amfanu da shi. Ma'ana kenan dan adam duk abin da yake ana bikin duniya ake ainihin na kiyama. Saboda haka kada mutum ya dinga tuna duniyarsa kawai baya tuna lahira. Wal tanzur nafsun ma qaddamat ligad, kowace rai ta duba abin da take tsammani gobe alkiyama. A wata aya ya sake cewa innal ladina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayati dunya watma'annu biha wal ladina hum ala ayatina ghafilun ulaika ma'awahum an-nar bima kanu yaksubun. Akwai wanda ba sa tsammanin gamuwa da mu ranar tashin alkiyama, ma'ana duniyar kadai suka zaba. La yarjuna liqa'ana waradu bil hayati dunya, sun yi da rayuwar duniya, watma'annu biha, sun nitsu da duniya, suna ganin kamar duniyar nan ita ce ma'ana komai. Saboda haka sai ka ga tsabar nutsuwa da duniya, mutum ya samu dukiya, dukiyar nan ba ta hanya mai kyau ba, wala Allah ya same ta, ya ke haram ya ke halal ya haɗa ta. Kaga ya zo ya shirya wani gida yadda ka san abin da ake faɗa a aljanna, haka komai abin da ake faɗa haka yake so ya ga ya samar a wannan gida ɗin. Kuma watakila ma lokacin da yake ta wannan ginin za ka samu ya yi shekara 40 ko 50 a rayuwa. Saboda haka abin da ya rage masa duk gangara ne, amma ya biya ki haram ya ki halal, ya zo ya nutsu da duniya. Shine ma'anan wat ma'annu biha, kun nutsu ma'ana da duniya din. Amma duk mutumin da yake neman a shine malamai masu zuhudu suke cewa in kana so ka gane kana da zuhudun duniya, ma'ana in aka ce zuhudu shine ma'ana gudewa duniya ko a to in kana so ka gane kana da zuhudu shine ka tambayi zuciyarka a hali guda biyu: idan ka rasa wani abun duniya ko kuma idan ka samu wani abun duniya. Idan ka samu abun duniya ya rufe maka ido, ko kuma ka rasa wani abun duniya hankalinka ya tashi akan wannan rashin da ka yi, to ka tabbatar da cewa baka da zuhudun duniya. Ma'ana duk mutumin da duk abin da ya rasa ba zai zuciyarsa ta motsu ba har ya rasa yadda zai yi ba, ko kuma a'a in ya samu abu ba zai rufe masa ido ba, saboda haka to wannan bayi da zuhudu, kawai dai yana amfani da abin ne Allah ya kawo masa, yana sarrafa shi kafin Allah ya ɗauke shi. To wannan shine mataki da ake cewa ma'ana na zuhudu kenan, ko tarifin zuhudu a gurin wasu malamai. Saboda haka aka ɗauki duniya sai suka ɗauke ta irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa innama masalul hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama'i faqtarada bihi nabat al-ardi mimma ya'kulu an-nas wal an'am hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa zanna ahluha annahum qadiruna 'alayha atayha amruna laylan wa naharan faj'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa misalin duniya ina misali ne kama in anzalnahu minas sama'i faqtarada bihi nabatul ardi, kama Allah ya sauko da ruwa ya zo ya cuɗanyu da ainihin a tsiron ƙasa, aka gama komai a damuna ɗaya, aka gama kaka ta yi komi ya bushe aka watse. To haka ma'ana rayuwar duniya gaba ɗaya take. Da haka ba wani wuri ne na ainihin dawwama ba. Saboda haka duk wanda suka gane irin wannan sai ka samu ainihin sun ɗauki duniyar ma'ana ba a zuciya ba, a hannu kenan. A wata aya ma Allah subhanahu wa ta'ala suke cewa wa ma hazihi alhayatu dunya illa lahu wa la'ib. Ita wannan duniya ba komai bace illa lahu, sai dai wasa, wa la'ibun da wasa. Menene bambancin lahu da la'ibu? Lahu shine wasan manya, la'ibu kuma wasan yara. Eh, ya da bambanci tsakanin wasan yara da wasan manya. Wasan yara babu sha'awa a cikinsa, ko ka zo ka samu suna irin gara taya ko suna wani abubuwa a ciki, in ka tambaye su ma dan me suke abin, ba su ma san me dalilin da yasa suke yi ba, kawai dai suna yi ne. To wannan shine la'ibu kenan. Lahu kuma wasa irin na manya, irin ƙwallo da za a je a yi ana neman kuɗi da ita, kamar yadda dai Hausa ake cewa manya gatan wasa. To irin wannan wasan na manyan, to shi Allah yake cewa ai duniya gaba ɗayanta wasa ne kawai, imma wasan yara imma wasan manya. Innamal hayat ne la'ibun wa lahawun.
Wa zinatun wa tafakurun bainakum fil wa takasurun fil amwali wal auladi kama sanin ghaysi azab al kuffar nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra. Saboda haka Allah ya ƙara bayani a nan ma yake cewa wasa ne kawai irin na yara, sannan kuma yadda ka san ruwa ne ya sauka ya ainihin jirkita ƙasa kaga ta yi kyau, har manoma su ga ƙasan ta yi kyau, daga baya Allah ya busar da ita. To haka ma'ana rayuwar duniya take gaba ɗayanta. A inna malaka ibn walahu. Sannan Allah subhanahu wataala yana faɗi wata aya ke cewa qul mata'ud dunya qalil, ka sani ainihin rayuwar duniya qalilun yar kaɗan ne. Saboda haka shi wannan zuhudun nan wani mataki ne wanda yake ba wa mutum abubuwa masu girma a gurin Allah subhanahu wataala. Domin akwai wata kauli ko wani na wasu annan gara hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa son duniya da kuma son Allah ko da lahira la yastami'ani fi qalbi rajulin wahidin, ba sa haɗuwa a zuciyar mutum ɗaya. Abin da ake nufi da soyayyan nan, mutum ya so ta har yadda zai iya kaucewa Allah ya aikata aiki don ya same ta, to wannan yana daga cikin abin da yake nuna cewa wannan mutumin ba na lahira ba ne. Saboda haka to soyayyar duniya ana yi mata ne ma'ana gwargwadon abin da za a yi guzurin rayuwa a bautawa Allah da ita. Abinci ana ci ne ku ci, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma yuqimna sulbakum, abin da zai tsaye da gadon bayan ka ka samu kai ibadar Allah, shine ma'ana dalilin cin abinci kenan. Shi yasa wani daga cikin sahabbai aka ainihin tambaye shi kuma yake magana tabi'ai yake cewa antum aksaru jihadan wa sauman, a kun fi ainihin jihadi da azumi wa salatan da sallah min ashabi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya rayu ne har kai zamanin wasu daga cikin tabi'ai, sai ke cewa kuɗin nan ma fa abin da kuke yi na azumi da salloli da kuke yi da ainihin jihadi har ya fi ma fa na zamanin sahabbai, amma kuma aikin ku bai kai aikin sahabbai ba ko kaɗan. Sai aka tambaye to me yasa haka? Sai ke cewa liqullati zuhudikum fi duniya, saboda su sahabbai sun fi ku zuhudun duniya. Saboda haka watakila son duniyan ku shine yasa aikin ku ba zai kai irin nau'in nan sahabbai din ba. Saboda haka to wannan ya nuna cewa kenan a son duniya yana rage wa mutum matsayi akan abubuwa da yawa. Kuma irin wannan ya faru zamanin Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu. An yi futuhat da yawa, an ci garuruwa da yawa, aka zo aka kawo masa tarin dukiya. Yasa Safiya sai ta zo take cewa ya abati, ya kai mahaifina, ai ina ganin kana yin manya-manyan baki na duniya, yanzu daula ta girma, baki sukan zo maka daga Sham, daga ina, manyan mutane. Saboda haka ni ina ganin tunda yanzu akwai daula, baitul mali akwai kuɗi, na farko dai ka riƙe wasu irin kaya masu alfarma wanda koda ba za ka saka su kullum ba, ya zama na cewa idan za ka yi baƙi za ka tari baƙi za ka sa wannan kaya, ko kuma in baƙin nan in an tashi za a yi abinci na alfarma, idan suka zo a ci abinci a ainihin watse. Sai na Umar sai sun koyar da kansa ya kama kuka, sai yake ce mata ai kowane ahali su suka fi sanin ma'ana mai gidansu ko? Ta ce eh lallai haka ne. Yace to ai ke ma ahali ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai yake cewa ki bani labari mana, a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kina sanar da cewa idan ainihin aka koshi da safe ba lalle ba ne a koshi da yamma, idan an koshi da yamma ba lalle ba ne a sake koshi da safe, haka ne? Ta ce eh lalle haka ne. Zaki cewa to ki bani labari mana, wani irin baki ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi su ba? Ta ce ainihin babu. Ki bani labari mana, dibino kadai wannan bai kosan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har sai da aka samu ma'ana ganiman Kaibara. Ta ce eh lalle haka ne. Sai ki bani labari mana, ba a zamanin kina sane ba ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka shimfiɗa abinci masu yawa akan ainihin ma'ida, amma ya zo ya soke su ƙarƙashin da ma ya gagara cin wannan abincin saboda kyansa yana koronsa? Ta ce eh haka ne. Ya ce to ki ban labari mana, shi ainihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan ba shine wanda aka shimfiɗa masa shimfiɗa ana ainihin ninka bargo gida biyu ana masa shimfiɗa ya kwanta a kai. Wata rana ni ne na zo na ninka bargon gida huɗu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kwana akan wannan bargo, sai ya makara bai samu yayi nafilfilin cikin daransa ba. Da gari ya waye yake cewa wannan bargon da aka ninka mini gida hudun nan a ware shi a mai da shi gida biyu yadda aka saba ninka min shi, domin zai bacci ya ɗabe ni ban samu ne na bilbil da na saba yi ba. Shin ba da ke kina sane da wannan ba? Ta Sai ainihin tana sane. Ya dinga ainihin jera mata irin wannan, yake cewa shin ba manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam Bilal ya zo yayi sallama, ya zo ya sallama wata ran a gidansa za a fito sallah, aka samu kayansa guda ɗaya ne ya wanke su ne ba su bushe ba, ana jiran za a je sallah, har sai da aka jira wannan kayan ya tsantsane, sannan manzo Allah ya saka wannan kayan ya fito aka yi sallah. Ta sai eh haka ne, ita ma ta fashe da kuka. Sai na Umar sai sun ya kama kuka. Wannan kisan ainihin Imam Ghazali ne ya kawo ta cikin Ihya Ulumuddin nasa. Ma'ana wannan duka abu ne wanda yake na nuna ma'ana zuhudu na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin dukkan abin da suke yi na rayuwa. To shi zuhudu ba wai ainihin a dole aka ɗora wa mutum ba. Akwai baitukan da muka karanta a baya na Imamu Shafi'i ne yake faɗi, yake cewa a yana faɗi yana cewa inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu fitna falamma nazaru fiha alimu annaha laysa lihayyin wadana ja'alu harjatan wattakazu salihal a'mali fiha subula. Ma'ana duk wanda yake da zuhudu to shi ma'ana hankalinsa ya ɗara hankalin wanda yake mumini kawai. Wani mumini ne kawai, eh mumini ne, amma bai kai martaba na zuhudu ba. Don haka to shi hankalin mumini bai kai na zahidi ba. Ma'ana shi yana son duniyan yana kuma son lahiran shi mumini. To amma shi kuma wanda yake zahidi bayan ya zama muminin ya hau mataki na zuhudu, to shi duniyan ma gaba ɗaya baya son ta. Ɗallaƙun duniya, sun yi duniya saki uku don tsoron fitina. Nazaru fiha, saboda sun yi dubi a cikin duniya. Falamma alimu, yayin da suka gane annaha laysa li hayyin wadana, ita duniya ba gurin zaman rayayye ba ne. Ja'alu halu sai suka mai da duniya kaman wani zurfin kogi ne, sai suka sanya aiki na gari shine ma'ana kwale-kwalen da za su yi aiki su haura ita wannan duniya din. To saboda haka to duka wannan Allah subhanahu wataala yana faɗi ma'ana bayan Allah na gari suna da irin wannan ɗabi'a ta zuhudun nan. Sannan kuma bilasali zuhudu ma'ana ɗabi'ar annabawa ce. Dukkan annabawa an ruwaito dukkan su ainihin zahidai ne. Kamar yadda muka faɗi, babban ibara ko fassarar zuhudu a zuciya ainihin yake. Don mutum ya ƙi ya sa kaya masu kyau, ya ƙi ya ci abinci mai kyau, amma zuciyar tana cike da ainihin duniya, to wannan ba zahidi ba ne. Amma duk kayan da mutum ya sa, duk abincin da ya sa, duk abin da ya wannan, in dai duniyar ya ɗauke ta a matsayin ta biya masa buƙatarsa na rayuwa ta kuma masa guzurin lahira, wabtaki fi ma ataka Allahu daral akhirata, to wannan ainihin ya zama na cewa zahidi ne har a gurin Allah subhanahu wataala. Saboda haka Allah yana faɗi a wannan ayan, duk wanda yake son rayuwar duniya, ma'ana ita kaɗai yake so, wa zinataha da kuma kayan adon ita duniya, to nuwaffi ilaihim a'malahum fiha, za mu cika masa sakamakon aikin da yi a duniya din, amma iya nan duniya kawai. Wa hum fiha la yubkhasuna, su a cikin wannan duniyan ba za a tawaye musu ma'ana komai ba, ya yanqasuna shay'an. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar. To wayannan wanda suka aikata haka su ne wayanda laysa lahum fil akhirati, ba su da komai a lahira illa an-nar, ma'ana sai wuta. Eh, su ba su da wuta, ba su da aljanna, ba su da ainihin koda ta zulla arafi ne, ba su da komai sai ma'ana wuta. Laysa lahum fil akhirati illa an-nar, ma'ana ita ce ainihin makoman su duk wanda ya zaɓi duniya kawai. Wa hum fiha la yubkhasun, sannan su kuma a cikin duniyan nan, a cikin lahiran, Allah ya ce ba zai rage musu komai ba. Eh, duk abin da ya kamata za a biya su, za a biya su a nan duniya. Na ulaika allazina laysa fil akhirati illa an-nar wa habida ma sana'u fiha, abin da suka yi aiki na lahiran ma a cikin duniyan sai ya ɓaci, fala sawaba lahum, babu ainihin lada ga wannan aikin, wa ba'ilun ma kanu ya'malun, abin da suka aikata yayi muni. Wasu malaman tafsiri sun tafi akan cewa to wannan ayan tana magana akan mura'ina ne, ma'ana masu yin aiki don riya. Saboda haka yayi aikin a nan amma don duniya yayi shi. To saboda haka to ranar lahira Allah ba zai ba shi komai ba. Har suka kafa hujja da hadisin nan da ainihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi cewa ran tashin alkiyama akwai ainihin ko kuma hadisin da yake cewa hadithun fasallaitum, kun yi hajji, kun yi sallah, kun yi zakka, kun yi azumi, li yuqala, dan a faɗi, to faqad qila, ai an faɗi din. Saboda haka tunda haka shi kun yi dan a biya ku ne, a wani duk shekara sai ya je umra, saboda haka wani duk shekara sai ya je haji, ana ta faɗa, wani ainihin yana sadaka, shi daman yayi don a gani ne, ai tara mutane yake yana raba musu kaza, yana raba musu kaza, yayi don a gani ne. Wai yayi zakka ma yayi don a gani ne.
Wani idan ya fita zakka ma in baka zo kai godiya baɗi babu sunanka a ciki. Duk akwai irin wayannan, ko babu ne? Saboda haka to duk wanda ya irin wannan ba yayi don Allah ba ne. Saboda haka to suna nan da yawa. To sai suka ce wannan ayan saboda su ne. Manzo Allah ya faɗi cewa ran tashin alkiyama Allah zai gaya musu haka din, kun faɗi liyu ƙala dan a ce kun yi, to faƙar ƙila kuma an faɗa, to ya ku zo gaba na kuma ku ce kuna jiran kaza. Kamar yadda ya kawo shi a hadisi yake cewa ai idan aka zo ran tashin alkiyama Allah zai yi sahu sahu, daman kowa da abun sanadin da Allah zai fi ma'ana bashi lada a kai. Ma'ana shi ayyukan lada suna da yawa, amma kowa akwai sanadin da abun da Allah ya hore masa. Saboda haka sai ya zama da cewa a wannan ɓangaren a nan za a gan shi. Ma'ana wani kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani hadisi yake cewa fil jannati samaniyatu abwabin, a cikin aljanna akwai ƙofofi guda takwas. Fiha babu yusamma Rayyan, a wannan ƙofofin akwai wata ƙofa da ake kiranta Rayyan, ƙofar VIP, la yadkhuluhu illa sa'imuna, ba mai shiga wannan ƙofan aljanna ta wannan ƙofan sai mai yawan azumin nafila. Mai yawan azumi yana farilla yana yin nafila. To wani Allah ya hore masa yawan azumi, saboda haka su za a ga a wannan kofan a nan za a ga an taru. In ladan masu azumi ne aka zo a nan za a ga a nan an jirge. Haka wani shi kuma sadaka, wani shi kuma yawan nafilfili. Saboda haka in an zo ana irin wannan gwanzan ladan, har sai na Abubakar yake tambayar manzo Allah yake cewa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to babu laifi a kira mutum ta kowane ƙofa a cikin wayannan kofofin? Sai manzo Allah ya ce eh, wani za a kira shi a dukkan kofofi guda takwas ɗin nan. Sai har yake cewa kai ma ina tsammanin kana cikin wayanda za a kira ɗin nan ta wannan ƙofa cikin a kofofi guda takwas ɗin nan, sai wanda ka zaba ita za ka bi ka shiga aljanna. To a irin wannan ne in Allah ya zo yana gwanzon lada, sai wani ya zo, Allah ni ma na yi azumi, na ina layin masu azumi na ga an gama ba a bani ba, ina layin masu yawan nafilfili na ga ba a bani ba, ina yawan nafil masu salewan sadaka na ga an gama raba sadaka ba a bani ba, an gama komai ni an zo ba a bani, a tsallake. Sai Allah subhanahu wataala ya ce masa daman kayi ne don a yaba ka, don haka kuma an yaba ka din a duniya, don haka to baka yi don ni ba, inda ka yi don ni ne in ka zo za ka samu abin da kake so. Saboda haka to wasu ka ce wannan ayan ta sauka akan masu yin riya ne, ma'ana yin dan ba don Allah ba. Ita wannan riyan nan manyan bayan Allah suna tsoronta sosai sosai, saboda ita riya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tana naso a cikin aikin mumini, ba amma yadda ba sani ba, yadda ka san tafiyan yar tururuwa a cikin duhun dare. Yanzu tururuwa in tana tafiya a cikin duhun dare a gefen ka, kai ko da ranar tururuwa take tafiya za ka ji ainihin takun tafiyanta ne? Ai ba za ka ji takun tafiyanta ba, balle a cikin duhun dare ba ganin ta za ka yi ba, ba jin takun ta za ka yi ba. To riya takan shiga ayyukan mutane ta inda ba sa zato, tana sanda. Saboda ita riya tana daga cikin cutan zuciya, ba wai na zahiri ba ne. Ko da ka nuna wa mutane kai don Allah kake yi ko don Allah kake yi, to a zuciyar in ta ƙensa cewa kana da buƙatan ko a gode maka akan wannan abin da ka yi, ko kana buƙatan kaza, to ainihin baka zama a cikin ainihin bayin Allah da Allah subhanahu wataala ke cewa a ainihin a ba sa buƙatan a jaza'an wala shukura. Ma'ana akwai bayin Allah da ba sa son ko a saka musu idan suka yi abu, ba sa son godiya. In ka ga dama ka gode, in ka ga dama kar ka gode, su dai kawai sun yi ne don ainihin Allah ya ce a yi a wannan wurin. Saboda haka riya babbar cuta ce. Sannan kuma a wani hadisi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ar-riya ash-shirkul asghar. Ita riya ma'ana shirka ne, kankanin shirka. Don mutum yana da riya ba za a ce masa mushriki ba, amma fa ya sani yana da wani nau'i na abin da ya shafi shirka, domin yana abu ba don Allah ba kenan, yana yin abu don wata manufa daban. Saboda haka shirka ce wacce suke ainihin karama. Saboda haka Allah ya faɗi a nan, to duk wanda yake aikata haka, wa ba'dun ma kanu ya'malun, abin da suke aikatawa ma'ana ya ɓaci. Na'am.
أفمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة أولئك يؤمنون به ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده.
فلا تك في مرية منه إنه الحق من ربك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Na'am, aw man kana la bayyinati min rabbih wa yatluhu shahidun min wa min qablihi kitabu Musa imaman wa rahma ulaika yu'minuna bi wa man yakfur bihi min al-ahzabi fan-naru maw'iduhum fala taku fi miryatin min innahu laqqu min rabbik walakinna aktsara an-nas la yu'minun. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa afa man kana ala bayyinatin min rabbih, shin wanda yake kan bayani hanya wacce take ainihin miƙaƙƙiya min rabbihi ta ubangijinsa, wa huwa annabi sallallahu alaihi wasallam, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aw almu'min ko kuma mu'minai, wa hiya alquran, ita wannan hanyar ita ce ainihin alqur'ani, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fihi naba'un man kana qablakum, a ciki akwai labarin wanda suke kafin ku. Qur'ani ne ya riga da ya gaya muku labarin Adawa da Samudawa. Sannan akwai kabaru a man a fi kabaru man kana qablakum wa naba'u man kana ba'dakum, ma'ana wanda zo bayan kuma Allah ya gaya muku a ƙarshen alkiyama ga wanda za su zo. Sannan wa hukmu fi ma bainakum, akwai hukuncin wanda suke tsakanin ku. Qur'anin shine ala bayyinatin kenan, ya bayyana muku komai da komai, daga inda kuka fito, daga inda kuke ciki, da inda ainihin kuka dosa. Wa yatlu shahidun minhu, sannan mai karanta wa yattabi'u shahidun minhu, akwai shahid da yake biye da wannan Qur'anin, yusaddiquhu, yana gaskata shi, min Allah, daga Allah, huwa Jibril, shine Jibril. Ma'ana Qur'anin ya zo, Jibril kuma shine mai gaskata ma'ana wannan Qur'ani din. A wa min qablihi, kuma kafin Qur'anin ma akwai littafi, kitabu Musa, littafin Annabi Musa shine at-Taura. Akwai at-Taura, shi ma shahidun lahu aidan, shi ma yana yi wa Qur'ani shaida. To imaman wa Rahman halun, ma'ana shi Qur'ani da at-Tauran ko kuma at-Tauran halun wa imaman wa rahmatan, ima shine jagora kuma rahama ce. Kamar laisa kazalika shine jawabin kenan. Afaman kana ala bayyinatin min rabbih wa yatluhu shahidun minhu aw min qablihi kitab Musa kaman laisa kazalika, zai zama daidai kamar wanda shi kuma ba haka yake ba? Ai ma'ana la yastawiyan, ba za su zama daidai ba. Wanda wa'iya da jagora, jagoran nan a Qur'ani ga mala'ika Jibril, ga kuma at-Taura a baya, ga sauran littattafai, duk ma'ana bakin su ɗaya, irin kala magana ɗaya suke yi. Saboda haka za zama daidai da wanda shi kuma ba haka yake ba. Saboda haka Allah ya ce ba haka yake ba, ba zai zama daidai ba. Wa yatlu shahidun min wa min qabli kitab Musa wa man warama ulaika, ay ulaika man kana ala bayyinatin, duk wanda yake akan ainihin hanya bayyananniya, yu'minuna bihi, sun yi imani da alqur'ani. Saboda haka falahumul janna, Allah ya ce suna da aljanna. Shi qur'ani imani da shi imani da annabin Allah ne, imani da Allah ne. Duk wanda ya imani qur'ani Allah ya aiko shi, to ya imani da manzon Allah, ya yi imani ainihin da Allah subhanahu wataala. Kuma Allah ne yake gaya mana cewa shi qur'ani hablullahi ne almatin, igiyar Allah ne mai ƙarfi, man tamassaka biha bihi naja, duk wanda ya riko da wannan igiyan to ya tsira. Shi qur'ani shine wanda Allah subhanahu wataala sai mana shifa'un wa rahmatun lima fi sudur, ko shifa'un wa rahmatun lil mu'minin. Shi waraka ne, shifa'un lima fi suduri, waraka ne ga abin da ke cikin zukata, kuma rahama ne ga ainihin mu'minai. Shi qur'ani shine wanda kallonsa kadai ibada ne. Eh, qur'ani ka buɗe shi kawai kana kallo, ba karantawa kake yi ba, to Allah zai rubuta maka lada. Shi qur'ani dai gashi nan kallonsa kadai ma'ana haske ne ga fiska. Duk mutumin da yake yawan karanta alqur'ani, to ma'ana zai zama na cewa iya da haske irin na annuri na alqur'ani, saboda yawan ainihin karatun alqur'ani. Shi qur'ani shine wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasa mutane gida huɗu, yake cewa shi qur'ani ma'ana mutane sun kasu kashi huɗu. Akwai wanda yake karanta qur'ani amma kuma munafiki ne. Saboda haka yake cewa misalinsa misalin yadda ka san a ma'ana yadda ka san a mumini kai mai karantun alqur'ani, yadda ka san ainihin a ma'ana wannan ne abarba wanda za ka tana da kanshi mai daɗi, kuma in ka ɗanɗana za ka ji zaƙi. Duk muminin da ya riƙe alqur'ani yana karatun alqur'ani, misalinsa kaman haka ne. Mun da ya zama kuma ainihin a mumini bai karatun alqur'ani, ya ce shi kuma misalinsa kaman dabino ne.
Ba shi da ƙanshi, in ka ɗanɗana sai ka ji ainihin zaƙi, kamar dibino ne. Mumini ne amma baya karanta alƙur'ani, saboda haka imaninsa ya sa iya da zaƙi, amma bayi da ainihin a tashin ƙanshi irin na in ka zo cin abu ka ji ƙanshi yana ainihin jawo wannan, saboda rashin karatun alƙur'ani. Akwai wanda yake munafiki kuma wanda yake karatun alƙur'ani. Manzo Allah ya ce misalinsa yadda ka san ainihin uturujja, ma'ana wannan ne kamar ainihin wannan fure, ma'ana fure da yake in ka ɗanɗana shi za ka ga ainihin ɗaci ne, amma ya gani a ido zai maka kyau. Ma'ana munafiki ma in yana karanta alƙur'ani, ma'ana ƙur'anin zai sa ka gan shi kamar mutumin kirki ne, amma alhalinsa munafiki ne. Amma akwai kuma wanda yake cewa na huɗu shine munafiki ne bai karatun alƙur'ani, sai ce misalin sa yadda ka san guna, ita guna ga ta ainihin in ka ɗanɗana ɗaci ba da kuma ainihin ƙanshi. Saboda haka to shine munafikin da bai karatun alƙur'ani. Saboda haka to wannan ƙur'ani Allah ya aiko mana da shi don mu yi aiki da shi, mu samu ainihin haske a dukkan ainihin rayuwarmu. Saboda haka Allah ya ce su wanda su to duk wanda ya zama haka, ulaika yu'minuna bihi, to wayannan sun yi imani da alqur'ani, falahumul janna, aljanna tabbata ainihin a gare su. Wa man yakfur bihi, wanda kuma ya kafirce alqur'ani, min al-ahzabi, a cikin rundunan kafirai ɗin nan, jami'ul ahzabi, a to wayannan fannaru maw'idu, wuta ita ce ainihin alkawarin da Allah ya yi masa, ita ce ainihin makomarsa, ma'ana wutar jahima. Fala taku fi miryatin, ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kar ka zama kana cikin ainihin kokonto, ma'ana shakkin kokonto, minhu, daga cikin shi alqur'ani. Alqur'ani ba a kokonto a cikin sa. Innahu alhaqqu min rabbik, domin shi ainihin gaskiya ne daga Ubangijinka. Irin wayannan maganganu kamar yadda muka faɗi, ana faɗi ne a mukaɗaba ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma abin da ake nufi al'ummarsa ake nufi. Saboda haka fala tukum, innahu alhaqqu min rabbik walakin aktsaran nasi, sai dai mafi yawan mutane su ne ahlu makkata, la yu'minuna, ma'ana ba sa imani. Na.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا، أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم، ألا لعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم كافرون.
Na'am. ومن أظلم ممن افترى الله كذبا، أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم، ألا لعنة الله على الظالمين. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa man azlamu, ay la ahad azlamu, babu wanda yafi zalunci, mimman iftara ala Allah kadiban, kamar wanda ya kagi ƙarya ya danganta wa Allah, bil nisbati shariki, ya danganta masa abokin tarayya, wal waladi, ko da, ilaihi, zuwa gare shi. Sai Allah iya da abokin tarayya ko Allah iya da da, to babu wanda yafi ƙarya kamar wanda ya wannan abun. Ulaika, wa'annan, yuqraduna ala ranar tashin alkiyama, fi jumlatul khalqi, a cikin jumlan halittu, ma'ana Allah zai kawo su ne a cikin jumlan halittu. Wa yaqulu al-ashhadu, masu shaida sai su ce zamu shahidin, wa humul mala'ika, su ne mala'ika, yashhaduna, za su yi shaida, bi rusuli, ga manzanni, bil balagi, da isarwa, wa aral kuffari bit takzibi, kafirai kuma za su shaida akan cewa su kuma sun karyata din. Saboda haka a ran tashin alkiyama za a yi shaida kala kala, mala'iku za su yi shaida, annabawa, sauran annabawa za su yi shaida, sannan ainihin muminai, mu al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu yi shaida, kamar yadda yake faɗi a wata aya: wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'ala an-nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Ma'ana ranar tashin alkiyama Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa shi yasa ya sanya mu al'umma na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma'ana al'umma sai wasadan adulan, masu adalci, ummatan wasadan takunu shuhada'a 'ala an-nasi, don ku yi mutane shaida. Me shaidan da za mu yi shine za mu ce eh, annabinmu ya zo ya kawo mana alqur'ani, a cikin alqur'anin nan ya gaya mana yadda annabi Hudu ya yi da mutanen Adawa, Ya gaya mana yadda Annabi Salihu ya yi da mutanen Samudawa, ya gaya mana yadda Annabi Ibrahim ya yi da mutanensa, ma'ana ya gaya mana yadda Annabi Musa ya yi da Kibdawa, ya gaya mana yadda Annabi Isa ya yi da ainihin Nasara, ya gaya mana kowa, Allah sai da ya gaya mana Alƙur'ani. To a ranar Allah zai tambayi abin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wayancan suna karyatawa, suna cewa Allah baka aiko mana kaza ba, kame da mu duniya ka aiko mana, za su karyata. Sai a ce to ku zo ku yi shaida. A nan ne al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a shaida a sai lalle Allah ka aiko mu, saboda duk abin da aka yi da su ma mun ji. Saboda haka wa yakuna rasulu alaikum shahida, sai manzo Allah kuma ya zo ya mana shaida ya ce eh lalle abin da al'ummar da ta faɗa lalle haka ne. Mala'iku zo su ma su yi shaida sai lalle wa'yancan mutanen ƙarya suke yi, da haka Allah ya riga da ya aiko. Wa yakuna rasulu alaikum shahida. Sannan shi Allah subhanahu wataala a ran tashin alƙiyama dama iya da irin wayannan mawqif din. Akwai mawqif da za a bawa ma'ana 'yan adam dama su yi magana, su dinga irin wannan ƙarerayin da sauransu a matakin farko. Saboda haka in an zo mataki na gaba sai a zo matakin alyawma naktimu ala afwahihim, alyawma naktimu ala afwahihim, alyawma naktimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa
Zai musu bakin kowa da kowa, hannu zai yi magana,
komai zai yi magana ya ce na aikata kaza, na aikata kaza. Da haka babu ainihin ya karyatawa a cikin wannan mawkif din. Saboda haka to a lokacin ba a buƙatar ma shaida kenan. Saboda haka to mawaqif na alkiyaman suna da yawa ne. Saboda haka yake cewa to ya qul ashhadu, wayannan masu shaida ma'ana su ne mala'iku da sauran duk masu yin shaida, za su ce haula alladhina kadhabu ala rabbihim, wayannan mutanen fa su ne suka yi wa ubangijinsu ƙarya. Saboda haka tunda sun yi wa Allah ƙarya, ala la'anatullahi ala zalimin, lalle tsinuwar Allah ta tabbata akan azzalimi na su wayannan mushrikai. Ƙarya kam kai wa dan adam ma ma'ana tana da muni, balle a sai kayi wa Allah ƙarya, shine man azalama man zalai kaziban kenan. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana jera laifukan yan adam yana kishingide, amma da ya zo kan maganan ƙarya shahatu zuri, sai da ya tashi ya zauna ya ce ala wa shahatu zur, ala wa shahatu zur, ala wa shahadatu zur. Ma'ana mutum ya shaidan zur, ya shaidan ƙarya kenan, a zu ma'anansa na ƙarya. Saboda haka duka wannan ma'ana babban zunubi ne a gurin Allah subhanahu wataala. Ala la'natullahi ala zalimin. Idan aka sai la'ana, abin da ake nufi da la'ana shine al-ibadu an rahmatullahi tabaraka wa ta'ala, shine ma'ana a nesantar da mutum daga rahamar Allah, shine ma'anan la'ana. Da Allah ya ce ya la'anci shaidan, ma'ana ya nesantar da shi daga rahamar Allah. To duk wanda aka ce alaihi la'anatullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in, to ma'ana dukkan wannan la'anan kowa yana nufin cewa shi wannan bawa ya ainihin nesanta daga rahamar Allah subhanahu wataala. Ba wai wani tambari ba ne la'ana din, a'a wannan abu shine la'ana. Saboda haka to ala la'anatullahi ala zalimin, la'anar Allah ta tabbata akan dukkan wani ainihin azzalimi mai aji abu a inda ba yake ba, ma'ana mushriki kenan. Shi yasa malamai su bayan suke magana suke cewa ma'ana a wajen maratib na samun lada, don shi karatun alkur'ani iya da mataki guda uku ne. Akwai wanda yake karanta alkur'ani don yana niyan koyansa ne, ma'ana shi wannan ƙur'ani koyo yake yi, ma'ana ɗalibi ne na alkur'ani. Saboda haka duk abin da ya karanta za a ba shi lada 30, yana irin wannan ikinan ana ba shi lada da sauransu. Akwai wanda shi kuma daman ya haɗa karatunsa, ya ɗauki ƙur'ani yana karanta shi ta abudan ne don neman lada, don tarin lada. Allah zai ba shi lada a kirge, duk ainihin harafin da ya yi kaza, duk harafin da ya yi kaza. Amma fa yana karanta ƙur'ani, in har yana aikata kuma wasu ayyuka, to yana tsine wa kansa ne. Misali yana ƙarya sai ya zo ya ce alala anatullahi, ko yana zalunci ya zo alala anatullahi ala zalimina, saboda haka ya tsine wa kansa ne. Shine ma'anan rubba qari alquran wal qur'ana yal'anuhu. Da yawa mai karatun alqur'ani, qur'anin yana tsine masa, saboda qur'ani yana faɗin ayyukansa na laifi, kuma shi ma ya zo yana karantawa. Saboda haka Allah ya ce to wa'annan tsinuwar Allah ya tabbata a gare su. Allazina yasudduna an sabilillahi, su waye ne wa'annan? Su ne wa'anda suke tsarewa a bi hanyar Allah, shine ma'ana dinin Islami. Wa yabghunaha, suna neman ita wannan hanyar, yabghuna sabila, iwazan ta zama a karkace, ma'ana mu'awwazatan a karkace. Wa hum bil akhirati hum kafiruna, su za su zama kafirai, ma'ana ko kuma su kafirai ne Bil akhirati ma'ana ranar lahira, ko da a nan duniya suna an sunan musulmai, to a ran lahira ma'ana kafirai ne su.
أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله من أولياء يضاعف لهم العذاب ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون.
Na'am, ulaika lam yakunu mu'jizina fil ard wa ma lakum min dunillahi min awliya thumma la tunsarun. Yudha'afu lahum al'adab ma kanu yastati'una as-sam' wa ma kanu yubsirun. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ulaika lam yakunu mu'jizina. To su goyen nan kafiran ba su zama mu'jizina wanda suka gagari Allahu Allah ba. A lam yakunu mu'jizina Allah, ba su gagari Allah ba. Fil ardi a nan doron ƙasa. A qul kunu hijaratan aw hadida aw khalaqan mimma yakbuhu fi sudurikum fasayquluna man yu'iduna qul alladhi fatarakum awwala marra yakuna qariba. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ga gaya musu kul kunu hijaratan aw hadida, in kun ga dama ku zama karafuna ko manya-manyan duwar watsi ma, wa sayquluna man yu'iduna, muna nan za ku zo ku ce waye, ko kuma suna cewa waye zai tada mu ran tashin alkiyama. Yace ka gaya musu wanda ya kage ku a farko shi zai dawo da ku ran tashin alkiyama. Saboda haka ba sun gajiyar da Allah ba ne, a kare Allah yana jiran ranar da ya musu alƙawari ne. Saboda haka ulaika lam yakunu mu'jizina Allah fil ardi وما كان لهم من دون الله من أولياء وما كان لهم من أولياء باسدا ما استيمكن su min dunillahi kuma bayan Allah, ma'ana ansar masu taimakon su, yamna'unahum min azabihi, wanda za su hana su daga azabar Allah. Ma ba haka ba, yudha'afu lahum al'azab, za a ninninka musu ita wannan azaba din, bi idlalihim ghairihim, saboda badda ma'ana wasunsu da suka yi, Allah ya ce za a ninka musu azaba ne. Ma kanu yastadi'una sam'a, ba su kasance suna ainihin ji ba na lil haqqi na gaskiya, ba sa jin gaskiya. Wa ma kanu yubsirun, haka nan ba sa kuma ganin gaskiya din, ai li fardi karahatihim lahu, dan tsananin ki da suke yi wa gaskiya din, ka annahum lam yastadi'u dhalika, kuma ba su da ikon ma'ana wannan. Na'am.
أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Na'am, ulaika alladhina kasaru anfusahum wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. La jarama annahum fil akhirati humul aksarun. Innal ladhina amanu wa amilus salihati wa aqbatu ila rabbihim ulaika ashabul janna hum fiha khalidun. Allah subhanahu wa ta'ala ce ulaika alladhina kasaru anfusahum. To wayannan fa su ne wayanda suka tabar da kansu limasirihim ila an-nari al-mu'abbadati alayhi wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Ma kanu yaftarun, abin da suke kagan nan Allah bisa Allah min da awar shariki da awan abokin tarayya, wa dalla zai bata anhum gabanin su, ma'ana zai ka kura an tashi alkiyama ba su gaishewa balle ainihin su riƙe wuyar sai ainihin shebar da su. Saboda haka wa dalla anhum ma kanu yaftarun. La jarama annahum fil akhirati hum aksarun. Allah ya ce hakan haka abun yake, annahum lalle su dai humul aksaruna, su ne taɓaɓɓu fil akhirati, ma'ana a ranar lahira za a zama ainihin taɓaɓɓu. Innal ladina amanu, to uslubin qur'ani duk lokacin da yi maganan kafirai to sai ya kawo maganan mu'minai kuma sai ainihin ya cikata da shi. Saboda haka yake cewa to innal ladina amanu wa amilus salihati, a ainihin wa'anda suka yi aiki na gari, wa amilus salihati suka yi imani suka yi aiki na gari, wa aqbatu ila rabbihim suka nutsu, wat ma'annu aw anabu ko kuma suka koma ila rabbihim zuwa ga ubangijinsu, to ulaika ashabul janna, wayannan su ne ma'abota shiga aljanna, hum fiha khalidun, Za su zama ma'ana sun dawwama a cikin ita aljanna din har abada. Saboda duk lokacin da aka yi magana na kafirai, ana cewa wanda ya aikata kaza wuta ne, wanda ya aikata kaza wuta ne, wanda ya aikata kaza wuta ne. To shi mai sauraro a zuciyarsa shi kuma zai dinga tambaya, to wanda ya mai kyau kuma fa, wanda ya mai kyau kuma fa? To idan ayan ta zo sai ta kamar ta ba wa zuciyarsa amsa ne akan irin tambayoyin da zuciyarsa take yi. Saboda haka an yi maganar masu aikata mai kyau kaza, masu aikata mai kyau kaza, to zuciyar dan adam sai ta koma tana cewa to wanda kuma mummuna kuma me zai ji, wanda ya mummuna me za a yi masa, to wanda ya mummuna kuma ga abin da Allah zai yi masa. To yasa Qur'ani haka yake tafiya, bashiran ne wa naziran, bashiran wa naziran. Idan yayi bishara yayi gargaɗi, yayi gargaɗi yayi ainihin bishara. To alhamdulillah, za mu kwana na idan mu tambaya sai mu amsa.
Na alhamdulillah, malam Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kai lada mizani. Muna tambayoyi kamar haka. Mai tambaya ta farko ta rubuto tambaya ta ce, assalamu alaikum wa rahmatullah, da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Ta ce malam, aurenta ne ya mutu watanni 7 kenan yanzu haka, kuma ba ta yi al'ada ba, yaya iddanta ne za ta kasance?
To shi idda ko ita idda a gurin ainihin mace?
Na.
Eh, daman kowace da ɓangarenta.
Na.
Idan ta zama da cewa mai yi da jini ne, to har abada da jini za ta yi.
Na.
Idan misali ba ta kai yin jini ba ko ƙaramar yarinya ce, to za su yi ainihin idda fa ita na salatu ashirin, wata 3 kawai za a yi lissafi.
Na. Na.
Ko kuma idan ya isa ce, tsohuwa ce ba ta hatta barin jini, ita ma wata 3 za ta yi.
Na.
Ko kuma daman ita fil azal ma Allah ya halicce ta ba ta yin jini, akwai wanda mata irin wayannan, ita ma wata 3 za ta lissafi.
Na.
Amma muddin da ita dama mai yin jini ce, to sai ta jira wayannan jinin.
Na. Na.
Eh, jini uku nan, ko da ko watan sai ya shekara ne jinin ya zo, to sai ta jira wannan jini uku nan.
Na.
Haka ainihin Qur'ani ya faɗi.
Na.
Yawwa, sai dai idan wani dalili ne ya sa jinin ya ɗauke, wannan kuma dole sai a yi lissafin watanni kawai guda 3.
Na. Allah ya saka.
Haka ya ci gaba da jira, yawwa, ko kuma watakila ciki ma take da shi ba a sani.
Allah ya saka. Wannan mai tambaya ke cewa assalamu alaikum, da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Yace malam, na yi tafiya ne nisan kilomitan da ya kai na yi ƙasaru, to kuma ya je shi har ya dawo daga inda zai yi ƙasaru, kuma sai ya dawo a lokacin azahar ta shiga. To shine yake so ya ji cewa zai yi ƙasarun ne ko kuma tun da ya dawo gida ba ƙasaru zai yi ba.
Na'am. A ai ƙasaru duk mai yin ta yana dawowa, yana isowa bayan garinsu, ƙasar ainihin ta ƙare masa.
Na'am. Na'am.
Eh, ina fahimci dai kamar ya dawo azahar, lokacin azahar ta yi ko?
Eh, tun yana hanya kafin ya iso garin su azahar ta yi.
Eh.
To bai yi ba sai A ba ta fita ba.
Amma ta fita ne azahar din? In dai ba ta fita ba, haka zai yi ta guda 4 zai yi.
Na'am.
Ba zai yi ƙasaru ba.
Na'am.
Amma in kafin ya iso ma ta zama ƙara'i, to nan kam haka zai rama ta a matsayin ainihin ƙara'i.
Na'am. Na'am.
In kana safariyatan qadaha safariyatan.
Na'am.
In kana hadariyatan qadaha hadariyatan.
Na'am.
Amma in dai iso lokacin ta bai fita ba, to raka'a 4 zai yi.
Na'am. Na'am. Sai mai tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum, da fatan malam yana lafiya. Ya ce shi jami'in tsaro ne, yana aiki da wani babban mutum. Ya ce to amma sau da yawa in sun je masallacin juma'a sai a ba su umarnin cewa shi kar ya yi sallah, kuma baya samun juma'ar. To da ya ɗan yi ƙorafi sai aka ce masa shi jahili ne, ya tambayi malamai. Ya ce to shine ya kawo tambayar, yana so malam ya masa bayani.
To sai an zage shi ne kuma? Sai an ce masa
Haka ya rubuta. Na'am.
A ce masa kawai tambayi malamai mana.
Na'am.
To lallai abin da ya shafi tsaro, abu ne wanda yake da ma'ana, malamai sun yi magana mai yawa a kansa.
Na'am. Na'am.
Duk wanda ya zama na cewa rayuwarsa tana cikin hatsari, shi kuma wanda aka ɗauka don ya kare rayuwar mai rayuwar ne, to aikinsa akan wannan abun yake yi, to dole sa ainihin ya tsaya yi wannan aiki din.
Na'am. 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 Na'am.
In dai rayuwar wancan din tana cikin hatsari.
Na'am.
Yawwa, to shine abin da yake. Amma dai da ke duniyar tamu ko kuma ƙasar tamu ba ta musulunci ba ne, da canji canji ya kamata a dinga yi. In ma ya rasa wannan juma'an ko kuma a ya zo ya tsare shi a nan, ya samu ya je juma'a a wani masallaci.
Na'am.
Kaga da wannan ya samu an amfana da wannan din.
Na'am.
Amma lallai kes ɗin tsaro shi kes ɗin sa ainihin daban ne.
Na'am.
Yasa ga ko a musulunci aka zo sallan tsaro yau ne, ana saba dukkan ka'idojin da ka sani na ainihin abin da ya shafi a sallah ɗin kansa, saboda abin da ya shafi kes na security.
Na'am. Na'am. Na'am.
Musulunci ma yana da kula da abin da ya shafi security na rayuwa.
Na'am.
Eh.
Allah ya saka.
Insha
Wannan ta ce da fatan malam yana lafiya. Ta ce malam mu biyu ne a wajen mijinmu, mace ce kenan.
Na'am.
Ta ce kuma tana aiki, tana ɗan samun kuɗi. To yawanci ranar girkinta sai takan sayi wani abu kaman ko nama ko wani abu makamancin wannan, ba tare da cewan waccan ‘yar uwar tata ta san cewa ita saya ba. Kuma in gari ya waye takan gwada cewan ai gashi an zo mata da wani abu ko kuma ita ta saya. To sai aka bata shawara cewa tana cutar da waccan ɗin, ta ce to ita kuma ta yi haka ne don ta gyara mu'amalanta na aure, yaya hukuncinta?
To tana cutar da waccar kuma?
Na'am.
Ita ce mai sayan abin da take saya ta saka ɗin?
Eh, tana ba wa mijin, tana gwada cewan kamar dai yadda ta irin kisa na mata haka. Ta ce tana amfani da wannan naman don ta gyara mu'amalanta tsakaninta da mai gidanta. To kuma sai aka ce mata hakan da take kamar ya zai zama cutarwa ga abokiyar zamanta.
A'a, sai dai in ta yi da niyyar cutarwa ne.
Na'am.
Amma in ba ta yi niyyar cutarwa ba, wannan bai zama haramun ba.
Na'am.
Domin a zamanin manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam, matansa sukan yi girki su aika masa ko da ba a ɗakinsa yake ba.
Na'am. Na'am.
Wanda har ta taɓa faruwa ko Nana Safiya ne ko Nana Aisha ta doki ainihin kwano ya faɗi ainihin ya ainihin fashe.
Na'am. Na'am.
Dan karau ɗin da aka kawo, dan kayan daɗin aka kawo masa din saboda kishi na mata.
Na'am.
Amma haka ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai nuna cewa me yasa aka kawo ba.
Na'am. Na'am.
Kuma ya nuna cewa ana kawowa tun a baya ma.
Na'am.
Saboda haka wannan wani abu ne wanda yake tsakanin da kyautawa mijinta.
Na'am.
Wannan ya halatta.
Na'am.
Yau sai dai in ta yi kamar da aka faɗin da niyyar muzanta wannan, to wannan kuma wani abu ne daban wanda ba mu san me yake gudana tsakanin su ba.
Na'am.
Innama al'amalu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa.
Allah saka.
Masha Allah.
Allah saka alkhairi. Sai addu'o'i.
To Allah ya taimake mu.
Amin.
Allah ya biya mana dukkan buƙata.
Amin.
Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin.
Fatiha da salatul Fatiha.
Amin.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين.
آمين. Amin.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
آمين. Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Amin. آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
آمين. Salli ala Muhammadin ya rabbana.